Akwai magana baya dan gawa ta riƙe mai wanka, kwamitin shura ne ya ce baya ta haihu, ta bayyana cewar hujjojin da Malam Lawan Shu'aibu Triumph ya gabatar a jiya gabanta to fa ba su gamsar ba, da haka akwai buƙatar sanda tunani da nazari. Guda daga cikin mambobin kwamitin wanda kuma zaman da shi aka yi ajiya, Profesa Ibrahim Ma'azam Mai Bishira, shine ya shigo filin Inda Ranka yau tare jan hankalin mahukunta da sauran al'umma cewar abin da fa aka ba su amana ce, akwai kuma buƙatar da sauke wannan amana daidai wa daida. Mai Bishira ya ce gwamnatin Kano tana da haƙƙi, al'ummar jihar Kano suna da haƙƙi. Bayanan da shi Malam Lawan ɗin ya gabatar ba su kai an sake shi sakin fakitin ya tafiyarsa ba. Akwai buƙatar da ya amsa tambayoyi waɗanda suka fi haka, kuma idan ya fahimci hakan ya janye kalamansa, a koya masa usulubin yadda ake gabatar da wa'azi.
Duk abin da aka karanta na karance-karance, littattafai, littattafai, ba shi muka zo karɓo yi ba. Abin da muka zo nema, yadda ya karɓi wannan kuskure na usulubin yadda ya gabatar da wannan maganganu. Amma magana wai an gamsar da shura da bayane-bayanansa, duk malaman duniya gaba ɗaya sun taru ba za su iya gamsar da shura cewa wannan magana da ya faɗa daidai ba ce. Wallahi duk malaman duniya kaf in sun taru, bari kuma malaman kana. Kaga maganar cewa ya gamsar da shura, ya ƙara wa shura bayani, wannan bai mata su ba. Gaskiya ba gamsar da shura ba.
To su ma dai al'umma a nan jihar Kano sun bayyana ra'ayoyinsu game da hasashen da suka yi dangane da wannan zama da aka yi a jiya. Wakiliyarmu Rukayya. Akwai magana baya dan gawa ta riƙe mai wanka, kwamitin shura ne ya ce baya ta haihu, ta bayyana cewar hujjojin da Malam Lawan Shu'aibu Triumph ya gabatar a jiya gabanta to fa ba su gamsar ba, da haka akwai buƙatar sanda tunani da nazari. Guda daga cikin mambobin kwamitin wanda kuma zaman da shi aka yi ajiya, Profesa Ibrahim Ma'azam Mai Bishira, shine ya shigo filin Inda Ranka yau tare jan hankalin mahukunta da sauran al'umma cewar abin da fa aka ba su amana ce, akwai kuma buƙatar da sauke wannan amana daidai wa daida. Mai Bishira ya ce gwamnatin Kano tana da haƙƙi, al'ummar jihar Kano suna da haƙƙi. Bayanan da shi Malam Lawan ɗin ya gabatar ba su kai an sake shi sakin fakitin ya tafiyarsa ba. Akwai buƙatar da ya amsa tambayoyi waɗanda suka fi haka, kuma idan ya fahimci hakan ya janye kalamansa, a koya masa usulubin yadda ake gabatar da wa'azi.
Duk abin da aka karanta na karance-karance, littattafai, littattafai, ba shi muka zo karɓo yi ba. Abin da muka zo nema, yadda ya karɓi wannan kuskure na usulubin yadda ya gabatar da wannan maganganu. Amma magana wai an gamsar da shura da bayane-bayanansa, duk malaman duniya gaba ɗaya sun taru ba za su iya gamsar da shura cewa wannan magana da ya faɗa daidai ba ce. Wallahi duk malaman duniya kaf in sun taru, bari kuma malaman kana. Kaga maganar cewa ya gamsar da shura, ya ƙara wa shura bayani, wannan bai mata su ba. Gaskiya ba gamsar da shura ba.
To su ma dai al'umma a nan jihar Kano sun bayyana ra'ayoyinsu game da hasashen da suka yi dangane da
Wannan
Akwai magana baya dan gawa ta riƙe mai wanka, kwamitin shura ne ya ce baya ta haihu, ta bayyana cewar hujjojin da Malam Lawan Shu'aibu Triumph ya gabatar a jiya gabanta to fa ba su gamsar ba, da haka akwai buƙatar sanda tunani da nazari.
subhanallah, gawa ta riƙe mai wanka, abu ya lalace. To malam,
Guda daga cikin mambobin kwamitin wanda kuma zaman da shi aka yi ajiya, Profesa Ibrahim Ma'azam Mai Bishira, shine ya shigo filin Inda Ranka yau tare jan hankalin mahukunta da sauran al'umma cewar abin da fa aka ba su amana ce, akwai kuma buƙatar da sauke wannan amana daidai wa daida.
amana ce ta duk duniya.
Mai Bishira ya ce gwamnatin Kano tana da haƙƙi, al'ummar jihar Kano suna da haƙƙi.
Yawwa,
Bayanan da shi Malam Lawan ɗin ya gabatar ba su kai an sake shi sakin fakitin ya tafiyarsa ba. Akwai buƙatar da ya amsa tambayoyi waɗanda suka fi haka, kuma idan ya fahimci hakan ya janye kalamansa, a koya masa usulubin yadda ake gabatar da wa'azi.
a koya masa tarbiyya
Duk abin da aka karanta na karance-karance, littattafai, littattafai, ba shi muka zo karɓo yi ba. Abin da muka zo nema, yadda ya karɓi wannan kuskure na usulubin yadda ya gabatar da wannan maganganu.
shi ne magana.
Amma magana wai an gamsar da shura da bayane-bayanansa, duk malaman duniya gaba ɗaya sun taru ba za su iya gamsar da shura cewa wannan magana da ya faɗa daidai ba ce. Wallahi duk malaman duniya kaf in sun taru, bari kuma malaman kana. Kaga maganar cewa ya gamsar da shura, ya ƙara wa shura bayani, wannan bai mata su ba. Gaskiya ba gamsar da shura ba.
To su ma dai al'umma a nan jihar Kano sun bayyana ra'ayoyinsu game da hasashen da suka yi dangane da wannan zama da aka yi a jiya. Wakiliyarmu Rukayya Abubakar.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa, an yanka ta tashi, bata yanku ba gaskiya. Duk wani mai ilimi in ya kalli muƙabalan nan ya san hauragiya ce kawai. Tramol ya zo suka shirya wai mai hayaki ko mai ba ga fuskansu ba yadda yake malam.
Fuska a turnike. Haba malam, haba malam. Banda ma kun samu dattijai, inda kun samu matasa, kwa ma fara wannan shiriritar. Eh? Malam, ana magana daban, yana ba da amsa daban. An yi gabar, shi ya yi yamma. Sannan kuma an bankaɗo da duk karyace-karyacen da ya yi ma. Littafin da ya ce babu, ya san maganan babu a ciki. Kai da za ka zo ka kare dalilanka ka ce wai baka zo da littafi ba, ai kai ka san akwai magana a gurin. Kai ka san akwai magana. To mun ɗauko littafin, gata nan. Gata nan, ga Zadul Ma'ad. Kar ya kai wa Ibnul Qayyim, babu maganan da ka faɗa a ciki. Bai kwatanta manzon Allah da wannan usulubin da ka bai kwatanta ba. Ka fahimci zancen? To saboda haka malam, zaka sake komawa. A nan ne kuma zaka gane ba ku da wayo. Ba ku da wayo. Kuma barazana bayan ka fito ɗin nan, ka yi nadama, ka kiyaye bakinka. Amma ka fito a kana wani birga, duk abin da aka tambaye ka, ka ba da amsa. Wani amsa ka bayar? Wani amsa ka bayar? Wasu makiya annabi suna goya maka baya, kaza kaza kaza. Su shehina sun fito sun yi magana, suka ce ba wannan ba yadda za a fahimci karatu. A ce kawai ya zo ya buɗe karatu takardu, ya faɗi abin da yake so, shi kenan magana ya kare. Ba gana an yanka ta tashi malam, dole za ka sake komawa. Billahi la ilaha, akwai maganganun da ba a tona ba ma, ni ban ji ba. Maganan da ya ce za a iya kiran manzon Allah da sunan ya halaka, wai da sunan mutuwa, har a koya wa yara a islamiyoyi cewa a dinga gaya wa manzon Allah ya halaka, shi ma ban ji an tattauna ba. So ga malam, komawa za ka yi, wallahi tallahi sai ka koma ta da koroya da munafik, wallahi sai ka koma. To yanzu a taƙaice bari mu sa maganan da ya faɗa ta cewa
To a cikin daban da baki ɗaya da ka karanta na malaman da suka ce hadisin nan ba ingantacce ba ne, akwai wanda ya ƙara da cewa ai 'ya'yan tumakai ma da 'yan arna ana haihuwarsu a haka. A lokacin da yake kore hadisin don ya tabbatar da hadisin ya koru a cikin la'ala ko ni ne ban ji ba, ka karanta mana wani daga cikinsu da ya buga misali da haka cewa yana daga ka'ida da aka kawo cewa observers ba ruwansu da abin da yake. Observers ba ruwansu da abin da yake. A cikin hadisan, la'alla ko ni ne ban ji ba, cikin malaman da suka kore wannan hadisin cewa bai inganta ba, akwai wanda ya faɗi abin da ka faɗa?
To, Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya faɗi haka, domin shi ya kawo cewa annabi ba a haife shi da kaciya ba, kuma sai ya biya da hadisin Ibn Sayyad cewa
Wannan ba cikakke ɗan ba ne, akwai ya kamata inda har ya kamata ya zo. Da ya ce Ibnul Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad. To shi Barista Habibu ya sake tambayansa, ka zo da littafin? Ya ce bai zo da littafi ba. Sai ya ɗauko wani littafi daban sai ya karanta. Kuma da ya karanta, saboda almundahana sai ya ce ai ina gani wannan ma ya wadatar. Bai wadatar ba, makaryacin banza. Ga Zadul Ma'ad nan, ga Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, gashi nan ga Zadul Ma'ad na Ibnul Qayyim din, gashi nan a shafi na 30, a shafi na 30, fasul fi hitanihi sallallahu alaihi wasallam, fasalin shayi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gashi na sace faslun fi hitanihi sallallahu alaihi wasallam wa kad ikhtalafa fihi ala salasati al-aqwal. Ibn al-Qayyim ya ce an yi saɓani akan shayin manzon Allah a bisa zantuttuka guda uku, kuma duk malaman duniya aka haka suka tafi. An yi saɓani, Ibn al-Qayyim nan a haka ya kawo, Ibn Kasir a cikin Bidaya wan Nihaya a haka ya kawo, Zahabi a haka ya kawo. An yi saɓani guda uku, zantuttuka ma'ana guda uku. Ahaduhuma, Ɗayansu, in ji Ibnul Qayyim, annahu wulida mahtunan masruran. Yace zance na farko shine cewa an haife shi sallallahu alaihi wasallam mahtunan da shayi, masruran da yankakken cibiya. Yace a cikin zantuttuka guda uku akwai wannan. In ji waye? In ji dan Qayyimu malaminka. Wa ruya fi zalika hadisun, an ruwaici hadisai akan wannan, amma sai Ibnu Qayyim ya ce la yasuku, amma hadisan ba su inganta ba. Wannan kuma duk malamai haka suka faɗa. Amma wasu malamai sun ce hadisin ya inganta, kamar yadda Ibnu Kasir ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya. Yace wasu malamai sun yi iddi'a'in cewa wannan hadisin ya inganta saboda yawan hanyoyin da aka ruwaici wannan hadisi. Ya ce kai wa za'aba ba'dhum, sashin malamai ma sun yi iddi'a'in cewa hadisin ya kai matsayin mutawatiri, inji Ibnu Kasir. Zahabi a cikin Siyaru a Alamun Nubala ya kawo cewa wannan hadisin an rabu akan maganganu guda uku, kuma duk hadisai guda uku din malamai sun raunana shi. Wanne za mu ɗauka? Wanne za mu ɗauka? Wannan ɗin mai rauni ne, wancan kuma ba wanda ya ce hadisin wada'i, hadisan bai inganta ba aka ce. To tunda hadisan bai inganta ba, shi ma cewa Jibrilu ya yi masa shayi bai inganta ba, ma kakansa Abdulmuttalib ya yi masa shayi shi ma bai inganta ba. To wanne za mu ɗauka? To ga karyan da ka yi wa Ibnu Kasir, zakarahu Abul Faraj bunu Jauzi fil Mawdu'at, ya kawo shi a cikin littafinsa Mawdu'at. Ka gane ko? Walaysa fi hadisun sabitun, babu wani hadisi tabbatacce a cikinsa. Yace hadisai sun zo amma ya ce ba ingantattu, ya ce duka yawancin hadisan da'ifai ne, inji Ibnu al-Qayyim Jauzi. Walaysa haza min khawasihi, ya ce wannan bayya daga cikin abin da aka kebe manzon Allah da shi. Ma'ana wannan din ya ce baya daga cikin hususiyar manzon Allah. Fa inna kasiran minan nasi, ya ce dewa daga cikin mutane da kaciya. To duk abin da suka manta ba dan cewa wani ya zo ya Allah ya yi shi da irin wannan ɗin, wannan kuma ba zai koru ba. Wannan kuma ba zai koru ba. Da yawa abin da ya zama mu'ujiza yana iya ya zama karama ga waliyi. Zai iya ya zama to Allah ya yi shi kuma a wani bawan sama daban. Idan aka ɗauko wannan babu ce mai faɗi, dan idan wani abin da ya zama wani mu'ujiza, wani annabi mu'ujiza, dan wani ya maimaita wanda ba annabi ba, a ce za a kore wannan mu'ujizar, to za a kore mu'ujizar dukkanin annabawa. Za a kore mu'ujizar dukkanin annabawa. Yanzu Annabi Isa alaihi salam a suratul Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a saw wa ma kanat ummuki baghiya asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa baran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Zalika Isa ibn Maryama qawlul haqqi allazi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhiza min waladin subhana. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wa anna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Haza siratun mustaqim. Yanzu wannan ran da aka haifi Annabi Isa yayi magana. To gashi kuma Imam Bukhari ya ruwaito a cikin sahihinsa, Juraij shi shege ne ma, shege ne, ba shi da uba. Ba magana yanzu annabci ba, ba mutum wani sarkakakke ba, shege ne ma, shege ne ma. Ran da aka haife shi an tambaye shi waye babansa, ya ce wani mai kiwo ne babansa. Babansa da ake jangana masa ba shine babansa ba. To yanzu wannan shege da aka haife shi ya yi magana yana jariri, sai ya kore mu'ujizar Annabi Isa da ya yi magana yana jariri saboda wani shege wanda ma ba shi da uba ya yi magana. Ba zai kore ba. Ya fa'alullahu ma ya sha'u, shi Allah yana aikata abin da ya ga dama. Don cewa ko a yau ɗin nan aka haifi mutum da kaciyarsa da yankakken cibiya babu jini, ko a yau aka haife shi abun kallo ne, abun duniya, abun tarihi ne a duniya, abun da za a fito a yi magana ne gidan labarai na duk duniya, social media duk duniya zai cika da wannan labari. Saboda wannan yana da cikin adatul adat, abin da ya keta hankali, wanda za a haifi mutum miliyan 100 babu wanda bai kai da wannan. To saboda haka gashi nan Ibnul Qayyim abin da ya ce, walaysa haza min hawasihi fa inna kasiran minan nasi yuladu mahatunan. Wannan shine abin da Ibnul Qayyim ya faɗa. Amma da aka ce malam ka kawo littafi, ya ce ban zo da littafi ba. To babu karatun a cikin littafin, ina zaka kawo? To malam zaka sake komawa ka je kai bayani. Zaka sa Gazadul Ma'ad aka ce ka kawo, ya ce ya bar shi a gida. To ina zancen yake? Babu zancen, babu zancen. Cewa abu tambayan da aka yi maka, duk malaman hadisin da suka ruwaito wannan hadisin, waye ne wajen korewa wannan, wajen kore wannan hadisin ya kafirai? Shi aka tambaye ka, sai kace Ibnul Qayyim yayi a cikin Zadul Ma'ad. Aka ce ina takardan, kace littafin, kace ka bar shi a gida. To saboda haka kayi wa Ibnul Qayyim kariya, babu shi. Sha sa malamai da suka zauna suka sake nazari fa ma ba amsan da ka bayar, kuma ka fito kana kuri. Sannan al'umma mabiyanka mahaukata, wawaye, jahilai suna gani dan ka buɗe littafi ka karanta larabci, suna gani kamar amsa ba amsan da ka bayar. Ba tambaya ƙwaya ɗaya da aka yi maka ka ba da amsa, babu shi. Tambaya ƙwaya ɗaya da aka tambaye ka ka ba da amsa kaf, babu shi, babu shi. To kaga daga nan ya ɗauko wakalar Maimuni kultu, sannan ya ɗauko wasu da aka haife su. Daga nan ne magana ma ya kawai iya ba ce wannan baya da cikin hasa'is na manzon Allah, saboda da yawa daga cikin mutane ma an haife su da kaciya. Daga nan ya kawo misalai, akwai waɗanda aka haife su da kaciya da sauransu, duk sai ya kawo, amma ba inda ya kwatanta. Ni ban ga sunan kafiri ma ba kwata-kwata a cikin waɗanda suka kawo. Ya kawo Ibn Qayyim din. Sun makalali fa inna ha huna rajulan wulida lahu ibnun mahatunan, abinda ya kawo kenan. Daga nan kuma ya sake dawowa gaba. Wa haddathani sahibuna Abu Abdullahi Muhammad bin Usman Halili al-Muhaddis bi Bait al-Maqdis annahu wulida, shi ma haka aka haife shi kazalika, wa anna ahlahu lam yahtanuhu wa nasu yaquluna liman wulida kazalika hatanahu al-qamaru.
Da ya kawo wa manzon Allah cewa ai kafirai ma ai da babu shi, babu shi. Makaryacin banza da wani ba inda ya kwatanta manzon Allah da kafirai. Yanzu ba ka jin tsoron Allah ka yi wa malamin kuɗin masharri. Sannan ya ce wasani wa kaulu sani annahu hutina sallam yawma shaqqa qalbahu al mala'ikatu inda zirihi halimatu. Magana ta biyu cewa a yayin da aka sage zuciyarsa a wajen wanda ya shayar da shi Nana Halimatu Sadiya, shi ma hadisin an ce akwai rauni. Na kaulu salisu anna jadduhu Abdul Muttalib hatanahu yawma sabi'a. Na uku shine kakansa Abdul Muttalib shine yayi masa kaciya a rana ta bakwai, shi ma hadisin tana da rauni. To wanne za mu ɗauka? Wanne za ɗauka? Sannan duk ka dawo menene a cikin da za ka fito ka nuna irin wayannan kalamu a ciki? Nan da aka haifi manzon Allah kai baka nan, ubanka bayyana, uban da ya fi ubanka bayyana, tarihi aka bayar. Yanzu kai dina in aka ce a ba da tarihin ubanka, wa ya san asalinsa? Sannan in aka ce kakansa ne ya yi masa kaciya, to wane wanzami ne? Ya wasu ita ce abin da ya wasu a duniya, a Makka, a rayuwarsa shine ta wasu cewa an haife shi mahatunan masuruna. To me bakin cikinka? Me yake bakanta maka? Dan an ce an haifi manzala sallam da kaciyarsa, sai menene? Me abun bakin cikinka da har zaka fito ka faɗi munanan kalamu? Na biyu, ha'incin da yayi cewa da yana so cewa ai a dabbobi ma ana haifansu da a kwalli. Ka dubi, ka dubi, ka dubi, ka dubi wani irin a dabbanci da ya nuna. Yanzu wayan a gaban wayan shehina ka zo kai wannan karatun kana ka tafi salim salim, haba malam, who are you? Ka dubi fa wayan nan fa. Idan aka tattara Sheikh Uwaisu da yake zaune nan ya hadiye su a gaban su, kai zo kai wannan barazanan ka tafi ka je ka ɗauko hadisin ragon da manzon Allah ya yanka alayya, wai ka zo ka buga misali da shi saboda hadisi na Aisha ta ce wa yanzuru fi sawadin, ma'ana haula ainihi, haula ainihi. Saboda haka malam zaka sake komawa back to sender, wallahi sai zaka hadisin da kace littafin baka zo da shi ba, kai ma ka san dalilin da yasa baka zo ba, saboda wannan maganan babu ita. Kuma duk malaman duniya da suka ruwaici hadisin kankaran kaf, kankaran kaf, ba mahaluki ƙwaya ɗaya da ya kwatanta manzon Allah da abin da ka kwatanta, babu shi. In akwai ka kawo. Wannan shine abin da barista Habibu ya yi maka tambaya. Wasu da suke maka rufa-rufa kawai wai ka zo ka faɗi maganan ka ka tashi ka tafi. Shi yasa Allah ya saka wa shek a shehinanmu da maganganu da suka yi. Bari mu sa su wayannan dattijan ka ce za
Tare da ya faɗa ba, to za a zauna lafiya. Amma bayan da za a yi a ce wani ya kawo magana ya ce kuma duk wata magana da saba da ita lallai ƙarya ce, ilimi ya tabbatar da haka. Kuma a zo waje a ce ai za a tattauna wannan, a shi kaɗai da yake da damar ya faɗi haka, saura ba su da damar su faɗi haka. Ina ganin ba a yi wa ilimi adalci ba. Yanzu yadda yake faɗi cewa ai ga malamai da yawa.
Kun ji? Wai kawai su fa yadda suka shirya fim ɗin, yadda suka shirya fim ɗin, kawai ya zo ya buɗe littattafai, ba mukabala za a yi ba, ba tise za a yi ba, a kawai ya zo ya faɗi ra'ayinsa. Haba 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 da Allah, ya za ka ɗauka mutane dabbobi? Sha sa Allah manzala ya kira ku da sufaha'ul ahlam, ku wawaye ne. Kawai ka zo ka ji abin da yanzu Sheikh Uwaisu ya faɗa, kawai mutum ya zo ya faɗi iya ra'ayinsa, Ba za a ce komai ya ce wanda ai an zalunci ilimi. Dole abin da ya faɗa a saya a tattauna, a yi masa tambaya, shin inda ya saya nan ya kamata ya saya? Shin wannan ra'ayin da ya kawo daidai ne? Sannan ne tukunnan a nuna in ya karɓi kuskurensa, a nuna masa kuskurensa, sannan a lalabtar da shi, a ji a hukunta shi. Amma wai kawai ka zo ka faɗi iya ka buɗe littattafai kawai, ai an ce maka ka kawo littafi babu, ka ɗauko mana wani littafin wani, ai wani annabawa ma an ce ya makanta, ya yi kaza kaza kaza. Ina ruwanmu da wannan? Ajiye shi malam a gefe. Ga topic da muke kai. Topic da muke kai shine shewa akan shayin manzon Allah da kuma an haifi manzon Allah da kwalli. Wannan shi muke kai. To bari ku ji maganan barista.
In an bayyana masa kuskurensa zai karɓa. Ba haka kuma abu. To ai ban san yadda za a bayyana kuskurensa ba idan an ce iya fahimtarsa za a In an tambaye shi ya kare kansa a tsaya iya.
Ya fahimta za Aha.
To yaushe ne kuma za a nuna mai wannan kuskure?
Da Allah yaushe za a nuna masa wannan kuskure? Yaushe kuma za a daina wannan iskancin?
In dai in an mai tambaya ya faɗi amsarsa shi kenan. To yaushe ne kuma zai gano cewa to kuskure ne?
To.
Ko a abin da ya dogara da shi abin kuskure.
To.
Ba mujadala ba ce.
Ba mujadala ba ce.
Ba mujadala ba ce. In dai an yadda zai iya yiwuwa a nuna masa cewa inda yake tsaye nan ba wurin tsayuwa ba ne.
Ba wurin tsayuwa ba ne.
Kuma shi bisa adalci zai iya karɓa in an gamsar da shi cewa inda yake tsaye ba wurin tsayuwa ba ne.
Aha.
To wannan ba za ta tabbata ba kawai daga tambayar shi ya ba da amsa a ce a shi. Ina fata an fahimci.
Wannan shi ne magana.
Saboda haka ba laifi ba ne in ya ba da amsa ko ya faɗo ta hujja a nuna mai raunin hujja.
Aha.
In ya yi adalci ya gane cewa in rauni ne ko kuma a'a idan mai kawo masa ɗin ne da rauni shi ya fita shi rauni.
Wallahi sai ya sake komawa.
An fahimci gaskiya kawai.
Dole wallahi ya dawo.
Amma ba magana ba ce ta cewa da ya faɗa shi kenan a shi wanda ya yi magana.
Ya zama jayayya.
Kuma an ce babu
Shi ne kuma ba haka muka yi ba.
Ya zama muƙabala.
Shi ne ba muƙabala muka ce ba. In kuma muƙabala ce sai a baka kai da shi da ce kawai.
Kun ji Yahude.
Ka gani ya kawo hujjojinsa da dalili.
Wani hujja ya kawo? Wujuhun muswadda. Kaga yan sharri ko yadda suka tsara wai a'a ba za a yi masa tambaya ba. Yadda suka tsara ba za wai ya zama mukabala, saboda haka ai ya kawo hujjojinsa kawai dan kayi magana shikenan sai a saura. A malam koma koma, billahi lazi sai ka sake komawa gaban shuhura. Kuma shawaran da zan bayar ma akra kala, duk wanda yake shuhura ku zamanto observers, ku zamanto kuna ba da maki. A kira matasa, karan bana maganin zoman bana. A kira matasa. Yanzu kaga Sheikh Habibu ba zai yi magana da kaushi ba. A nemo majiya ƙarfi matasa, a runkwashi kansa ya gane fa yau duniyan yau din ba ta jiya bace. Wala da ba duniyan ba jiya ta bace. Yanzu kaga ya faɗi karya, mun nuna masa karyar gata nan. Babu karatun a cikin Zadul Ma'ad. Wallahi ina tsammani na mallaki wannan Zadul Ma'ad tun bai san me karatu ba. Tun bai san me karatu ba na mallaki Zadul Ma'ad. Amma mutum kawai ya zo ya raina wa mutane hankali, wai ka zo wai ka fafari ka buɗe littafi ba, wai kuma wai ba za a tambaye ka ba, ba za a nuna maka raunin abin da ka faɗan ba, kawai a zo ce to sannu sannu sannu. Malam, ba yadda za a yi ka zo irin kasan nan, a kasan nan ma irin garin Kano, ka zo ka dinga kawo kalamun da bai dace ba ga ma'aikin Allah. Yanzu da Allah da Annabi, idan shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam an haife shi da kwalli, ba haife shi da kwalli ba, an haife shi da shayi, ba haife shi da shayi ba, me zai kara maka, me zai raga maka? Me kake so ka koyarwa al'umma? Me kake so ka koyarwa al'umma? A raina manzon Allah, a mai da annabi ba kowa ba, a mai da annabi ba komai ba, shine kawai buƙatar ku. Ka duba ba maudu'in da ya sake ɗauko kuma bayan wannan ɗin, ya ɗauko abin da ba alwala ba, ba sallah ba, ba azumi ba, koyar da rashin tarbiyya ga janibin manzon Allah. Wai ka ɗauko kalman halaka da kalman mutuwa, kalman wafati, ka ce duk Abu guda ɗaya ne za a iya a cewa shugaban halitta ya halaka da sunan mutuwa. Da Allah, wani me ribar ka a wannan magana? Me abin da zaka samu a cikin wannan? Me ribar ka? Me ribar ka? Yanzu wannan tarbiyya kake koyarwa? Yanzu wannan son manzon Allah kake koyarwa? Wanda mu a tarbiyyar mu a ƙasar nan mun tashi musulmi ordinary ma ba za mu ce ya mutu ba ma, ya mutu ma ba za mu faɗa ba, balle kalman ya halaka. Kalman halaka nan a larabcin ma tana zuwa da ma'ana guda biyu. A larabcin tana zuwa da ma'anan mutuwan, tana zuwa da ma'anan halakarwa. An tambayi malamin Saudiya, gashi nan bidiyon yana yawo, an tambaye shi wanda yake ba da fatawa a Madina cewa shin za a iya a gaya wa manzon Allah ya halaka? Ya ce la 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 la, ba za a faɗa ba, sai dai a ce ilar rafiqul a'la. Da Allah yanzu ka ji fa abin da ya faɗa. Malami in wahabiyanci ne baka kai shi ba, ba maganan mutuwa, ba maganan wafati mai ce a ilar rafiqul a'la. Ya ce haka ake cewa in dai shugaban halitta ne. Amma dan iska marar mutunci kawai ka ɗauko abin da bai dace ba, ko ubanka aka ce ya halaka ba za ka ji daɗi ba, uwarka aka ce ta halaka ba za ka ji daɗi ba, Jafaru aka ce ya halaka ba za ka ji daɗi ba, Albani aka ce ya halaka ba za ka ji daɗi ba. Sannan ka ɗauki wannan kalman mai makaki mai muni ka jingina wa shugaban halitta. Haɓa da Allah, wani addini ne muke ciki? Wani me ribar wannan? Me amfaninsa? Wanda kuma mun samu a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi Usmanu bunu Affan bunu Ashiyama bunu Kubasi cewa a anta akbaru am rasulullahi, kai ne babba ko manzon Allah? Ku duba ba tambayan da aka yi wa Usman bunu Ashiyama, a anta akbaru amzon, kai ne babba ko manzon Allah? Wannan ne kadai fa kalma ce wanda duk duniya ya fahimta, ana so a gane waye ne babba a shekaru tsakaninsa da manzon Allah. Amma ku ji abin da Usman bunu Ashiyama ya faɗa. Ya ce a'a, ya ce wannan tambayan da kuka yi babu ladabi a janibin manzon Allah. Yaya ana maganan girma ku haɗa ni da Usman bunu Ashiyama? Ya ce waye ni kuma? Ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akbaru minni. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babba a kaina, wa ana aqdamuhu fil milad. Ya ce sai dai a haihuwa ta shiririta. Ya ce to ni aka riga haihuwa. Ka duba fa kalma, a anka akbaru, kai ne babba ko Rasulullahi. Yanzu in kaga wannan sinan nan ne zai ce shine, zai yi gingirin ya ce ni ne. To ba haka ake a janibin manzon Allah ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a hada shi da shi, shine faɗin Ubangiji, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Sashen ku kamar yadda kuke kira sashen ku da sashen ku. Wannan shine darajar manzon Allah. Amma kai ka zo ka ɗauka kalman halaka ka ce za a jingina wa manzon Allah da sunan ya yi wafati. Da Allah mu dawo mana sahabbai ran da ai ma'aiki sallallahu ai yayi wafati. To ran da yayi wafati sahabbai me suka ce? Ya halaka suka ce? Da Allah a koma ko a fim na su Umar da waye a je a duba. Da Allah lokacin da aka sanar a cewa manzon Allah yayi wafati, me suka ce? Me suka ce sahabban manzon Allah? Ba mahalukin da ya ce ya halaka. Ba wa mahalukin, sai dai ilar rafiqul a'la. Wannan kalman da shi wannan balarabe ya faɗa shine ilar rafiqul a'la. Yayi wannan shine abin da larabawa sahabban manzon Allah suka yi ta yi. A fim din shi yasa nace ku je ku duba irin su fim na Umar da Usman da su waye waye lokacin da ma'aiki yayi kan ni daga sai na buka da Umaru, duk tarihin duniya wa ya taba cewa manzon Allah ya halaka? Wane sahabi ne ya taba gaya wa manzon Allah ya halaka da sunan wai a ce yayi wafa da sunan manzon Allah ya bar duniya? Wa ya faɗa? Saboda haka wannan abin shine za a bari a tafi. Shi yasa Allah ya saka wa Majalisar shura ta ce ina bai gamsar da majalisar shura ba, dole zai dawo. Ya ce wannan hakki ne na al'umman Nijar. Ya ce in duk malaman duniya suka zo da irin ra'ayinsa ba su gamsar da mu ba. Balle malam kace balle wai ka zo yayi wani ya buɗe littattafai ya yi burburbur ya ce wai ya ce bai gamsar da mu ba. Saboda haka malam, go back, dole ka dawo ga wajen majalisar shura. Billahi zai baka amsa ba, baka amsa ba. Bari mu sake maimaita wannan maganganu sai mu tashi. Malam, kawai ka zo ka yi shiriri ta ka ce wai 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 kai ka ba da amsa. Ai ina ka ba da amsa? Koma.
Akwai magana baya dan gawa ta riƙe mai wanka, kwamitin shura ne ya ce baya ta haihu.
To.
Ta bayyana cewar hujjojin da Malam Lawan Shu'aibu Triumph ya gabatar a jiya gabanta to fa ba su gamsar ba, da haka akwai buƙatar sanda tunani da nazari. Guda daga cikin mambobin kwamitin wanda kuma zaman da shi aka yi ajiya, Profesa Ibrahim Azam Mai Bishira, shine ya shigo filin Inda Ranka yau tare jan hankalin mahukunta da sauran al'umma cewar abin da fa aka ba su amana ce, akwai kuma buƙatar da sauke wannan amana daidai wa daida. Mai Bishira ya ce gwamnatin Kano tana da haƙƙi, al'ummar jihar Kano suna da haƙƙi. Bayanan da shi Malam Lawan ɗin ya gabatar ba su kai an sake shi sakin fakitin ya tafiyarsa ba. Akwai buƙatar da ya amsa tambayoyi waɗanda suka fi haka, kuma idan ya fahimci hakan ya janye kalamansa, a koya masa usulubin yadda ake gabatar da wa'azi.
Duk abin da aka karanta na karance-karance, littattafai littattafai, ba shi muka zo karɓo ba. Abin da muka zo nema, yadda ya karɓi wannan kuskure na usulubin yadda ya gabatar da wannan maganganu. Amma magana wai an gamsar da shura da bayane-bayanansa, duk malaman duniya gaba ɗaya sun taru ba za su iya gamsar da shura cewa wannan magana da ya faɗa daidai ba ce. Wallahi duk malaman duniya kaf in sun taru, bari kuma malaman kana kaga maganar cewa ya gamsar da shura, ya ƙara wa shura bayani, wannan bai mata su ba. Gaskiya ba gamsar da shura ba.
To su ma dai al'umma a nan jihar Kano sun bayyana ra'ayoyinsu game da hasashen da suka yi dangane
Saboda haka malam, koma shura da saura saura, dole ka koma back, go back. Saboda haka yan uwa musulmi, wallahi tallahi shi yasa na yi comment da wannan fotonsa da ya murda fuska kamar goggon birin nan. Na ce wallahi tallahi a haka za ka dinga dawwama cikin bala'i da bakin ciki har ka mutu, kuma wallahi ba za ka fita ba. Yadda Idris Abdul Aziz ya taba janibi manzon Allah, hankalinsa bai kwanta ba har ya mutu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har ka mutu ka tafi lahira, hatta ba kai ba, har matanka da 'ya'yanka wallahi tallahi a wulakance za ta tafi lahira. Saboda ka gane jewa inna shaniyaka huwal abtar wallahu ya asimuka minan nasi. Kai ya kamata wannan mutum ka ji tsoronsa, shugaban halitta. Allah ne fa ya ce wallahu ya asimuka minan nasi. Allah ya ce inna kafaina kal mustazi'ina. Allah ne fa yake masa wannan kiran, ya ce shi zai katange shi, shi zai kiyaye shi. Sannan kai wani wawa banza ka zo ka ce to kai ka ɗauki misali da kafiran damana, munafukan me suka ɗauka jikin manzon Allah, balle kai na yau. Allahumma salli ala Muhammadin shabban zakiya, Allahumma salli ala Muhammadin kahlan mardiya, Allahumma salli ala Muhammadin منذ كان في المهد سبيا. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.